Wallahi in kai wannan haɗin, abin da ya shafi ƙarfin maza, abin da ya shafi matsalar sanyi, abin da ya shafi matsalar rashin ƙwayoyin haihuwa, sai dai tarihi insha Allah. In dai har Allah ya baka dama ka yi addu'a ka ce ya badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram, to Allah ya nuface ka da ansa maka wannan addu'a. Bawan Allah, maganar guduwar da matarka ta yi, ga mafita zan baka yanzu. In Allah ya yarda, ka gaya mata ta dawo, yanzu garau kake. Maganan a kashe aure a wajen alkali babu. Muna raye a duniyar nan a ce wai mace za ta yi barazana ga mijinta sai dai a kashe aure wajen alkali. To me amfanin namu? Me amfanin jewa mu karanci magunguna da ba za mu taimake ku ba? Da Allah matso ka ji har hanyar da in ka bi ta, insha Allah matarka sai ta dawo. Ka ce ta baka arara dare ɗaya, za ta baka aro. Bayan ka yi wannan haɗin na tsawon sati 2, ta dawo, a zo ku tattauna da ita. Insha Allah daga ranar ba za ta ƙara fita yaji ba. Na farko shayi ne zan koya ma yadda za ka yi. Na ɗaya, za ka samu na'ana, ko ka same ta busassa ko ka same ta ɗanya. Na'ana ga ta nan ana siyar da ita kala-kala. Abu na biyu, samu citta. Citta, ka ji abu na biyu kenan. Abu na uku, tafarnuwa. Abu na huɗu, zuma. Abu na biyar, ruwan zafi. Wannan da shi za ka haɗa magani da in kana shan shi tsawon sati 2, matarka insha Allah in kuka tattauna da ita, ai cewa za ta ai shikenan, ta ma janye shari'a, ba ma sai ta ce za ta biya ka kuɗin saki ba. Ai buƙatar ta ta biya. Daman an faɗa cewa mata hankalinsu da tunaninsu duk yana a mahaifarsu ne. Haka magana take. To ba buɗe karatu zan ba. Ya za a yi a haɗa wannan shayi? Na farko, ka ɗebo cokali 2 na na'ana'a idan ya zama busasshiya ce, ka zuba ta a kofi. Kofin kuma ya zama akwai ruwan zafi a ciki. Abu na gaba, sai ka yanka cittarka, ka yanka, ka yanka, ka yanka, ka yanka, kai za ma ka iya daddaka ta, daddaka ta. Ita cittar kamar ɓari ɗaya, sai ka ɗauke ta sai ka zuba ta a kofin da ka zuba na'ana. Ka bar na'ana da cittar su tsimama su gasu tsawon minti 5. Daga nan sai ka samo ruwan, wato sai ka samo ruwan na'ana'an nan da ruwan cittan nan, sai ka tace su, sai ka zuba su a abin da ya shafi wani kofin daban. Abin da za ka yi a nan kawai, sai ka ɓare tafarnuwa ƙwaya ɗaya, ka daddaka ta, ka yayyanka ta, ka yayyanka ta, ka yayyanka ta, ko ka jajjaga ta, sai ka tsoma ta a cikin wannan haɗaɗɗen ruwan da muka haɗa. Abu na gaba, ba abin da ake buƙata sai zuma cokali ɗaya. Kana zubawa sai ka cakuɗa, ka cakuɗa a kofi ɗaya, ka bar shi ya tsimamaye kamar minti 10. Da safe kafin ka ci komai ka ɗauka ka sha. Da daddare in za ka kwanta bacci ka ɗauka ka sha. Washe gari kai wannan haɗi. Da daddare ka yi tsawon sati 2. Wannan mujarrabi ne, an gwada, an gwada, an gwada, ya tabbata. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Dan turo da tambaya, 08144613030 ko 08022999691. Yaɗa wannan bidiyo don al'umma su gani su amfana.